Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 22. Majida ta idar da addu'o'inta, ta miƙa godiyanta da neman tsari a wurin Allah, ta fito don yi musu sanda zuwa. Dan kullum suka da dama sai ta yi musu sanda dawa, ba ta gajiya duk da gwatare ta da wata rana suke. Har ta jiya sai kuma ta tsaya tana cewa, "Yaya, baku nan fa abin arziki yau ya same ni, don ɗanki ya sayo min kayan ɗaki da kuɗin da ya samu." "Wani ɗan na Umma?" ta tambaya a gatsale cikin basarwa. Mace ta yi murmushi ta ce, "Ɗanki Sadauki mana. Ɗakin dai mai Jidda tun da gashi. Ɗanki dai mai Jidda tun da gashi nan dai uwar shi ya sani. Inda ɗana ne ai ni zai maiwa ko?" Ta ce, "Idan kin huta sai ki je ki gani ki samu albarka a ciki." Ta juya ta fita zuwa gaida Mama Asiya. Ita ma ta faɗa mata yau abin arzikin da ya same ta. Daga nan ta zo ta gani don Allah, ta ce mata. To kuwa ta ce bata ce wani uffan ba, domin ko ta ji cewa dama ita ce ma ta samu din. Hajiya Kubra dai dama sai yamma lis take shigowa gidan kullum. Ko da kuwa sun tashi daga gurin aiki ba ta dawowa sai ta gama gantalinta take shigowa gidan da yaranta a galabaice da yunwa. Mace tana shiga ɗaki ta fara cirewa kowa tsarabar shi kamar yadda suka tsara ita da ɗiyanta. Matan gidan dai sun samu turamin yan gana masu kyawu da tsada, turmi biyu biyu, sai yaran su maza banda ɗin shadda kowansu ko da ko yaro ƙarami ne. Yan matan kuma dogayen riguna da turame suka aka babba su masu kyawun gaske. Dan gida ya kaure da surutu, kowa da abin da yake faɗi, inda babu wanda ya zo godiya cikin su, sai yaran ne duk wanda aka ba zai zo yayi godiya da jin daɗi. Amma kuma masu baƙin hali irin na uwayensu ba sa shigowa. Hajiya kuma da aka kai mata saƙon cikin mamaki ta ce, "Sadauki fa ya kawo mana wannan haka don Allah, har da ƙwallon da ɗanta ya ba da saƙo sai da aka siyo mishi aka kawo masa." Bata san da zancen gyaran ɗakin ba sai da ta shiga daga ikon Allah. Dare ɗaya Allah ya kai su gaba haka nan. Ta ce, "Me nake gani haka, Hajiya mai Jidda? Ki ce min ci gaba ya zo kenan." Dan ta shiga sauran ɗakunan tana kallo, tana kaɗa kanta cikin mamaki dan bata taɓa zaton hakan ba. Falo ta dawo tana faɗin, "Kai Majida, kin ko tambayi yaron nan akan ƙwallon ne ya samu waɗannan kuɗin haka? An fa kashe kuɗi ya kai miliyan 2 a nan ma fa kawai." Tana yi tana ƙara latsa kujerun don jin kwalitin su. Ta ce, "Ina ɗan nawa yake, sarkin ƴan ƙwallo kenan, a ce mutum shigan farko ya dawo da haka." Sai bayan ta miƙe take cewa, "Ja'iri ya ko tafi da dambun naman da na mishi kuwa na tafiyan shi kuwa?" Mace ta ce, "Ai ya ce ya ji daɗin dambun nan sosai, shi yake ci ma a can ya sha ruwa sannan ya sha ruwa kawai dan bai saba da irin cimin sosai ba." A lalle kam ni ma na ga alama ai. Tafta tana tunanin hirarsu da yan ofis ɗinsu ɗazun da safe da suke cewa ashe ɗan ƙwallon gidanku ya dawo, ta ce cikin taɓe baki, "Ya dawo yadda ya tafi shiriritar shi mana. Wannan ɗan iskan wani tsiya da dama zai tsinano wa mutane a can banda tambaɗan da ya saba. Na san ya tafi yana shaye-shaye shi ne kawai suka koro shi ma ya dawo gida." Sai ɗaya da take rubutu take cewa, "A'a, ni fa na ji kaina ƙanina na faɗin shi ne ma ya zo na farko dan ya samu kuɗi sosai wallahi. Ba gaskiya ba ne wallahi, yadda ya je haka ya dawo tsiya tsiya da shi wallahi, dan ina ga bai ko baya ko maganin sisi ma dan ya samu wani abu da ya samu wani abin da na ji ko gurin Alhaji ne da na ga suna fataka ko ba abin da ya tsinano." Sai dai ta ce, "Balle ma mashayi kafin fa su yi sai an bincika su an gani, idan kana shaye-shaye ba su yadda ka buga musu ƙwallo yanzu. Balle ma bai samo komai ba, suna dai ganin hakan ne tunda ya tafi har wurin ƙasar yayin wasa." Sai ga ta dawo gida ta samu zancen abokiyar aikinta, ashe gaskiya ne kenan. Ƙoyon kurwa ya musu dama. Majida ta raka ta da harara tana faɗin, "Muguwa, aniya ki tafi ki ɗakin ki, munafuka ai sheri, Allah ya shirye ki kawai." Mace ta ce wa Amira, "Gobe ina so a kwashe tsoffin kayan nan a kawo mai masa gidanta, ita ma ta canza ko." Nan mace ta fara murna tana godiya kafin Hajiya Masa ta zo ta yi mai ƙarfi da bakinta. Sai da yamma da Alhaji ya dawo ya samu labarin gurin Mama Asiya da ta fara tsegunta mashi cikin tsigar gulma. Ya ce, "Masha Allah, kai amma ko na yi miji da murna, haihuwa ta fara rana kenan yau, Allah ya amsa addu'anta." Sai ga Majida nashi tsarabar shaddodi da suturare masu tsada ta zube musu a gefen kujerar da yake zaune. Ya kalle cikin murmushi yana faɗin, "Yanzu Asiya take faɗa min abin arzikin da ya same ki. Ashe Sadauki ya fara fitar da uwar shi." Mace ta murmushi ta ce, "Kai haba Alhaji, kai kuma da kanka zaka yi min sharri kuma." Suna cikin magana sai ga Hajiya Bintu ɗauke da tsaraban da ɗan tsarabanta da na yaranta, tana ta faman washe baki tana faɗin, "Ga abin arzikin da mutanen Ghana suka kawo mana." Ya ce mata, "Ni ma kin ga na nan yanzu aka kawo min shi, ko duba ban gama ba." Mama Asiya mai girki ta shigo, ganin kayan Hajiya Kubura da na yaranta yasa take kallo don ta ga sun fi yawa ga idonta. Dan take cewa, "Mu fa an ba mu har yaran nan gabaki ɗayan mu a gidan nan. Kai masha Allah," in ji Alhaji ya faɗi yana mai kai ruwa a bakin sa ya ce, "Haka ake son samu, idan aka samu kowa ma ya san ka samu a cikin uwanka." Yana gama cin abinci ya nufi ɗakin Maji don ya ga abin da ake ta faman zuzutawa. Ya ko gani kuma ya murna da farin ciki sosai, sai faman wasa shi da sa masa albarka yake yi.
Bayan fitar su Amira ta ce, ikon Allah, yau baba ne da kanshi ke wa Sadauki wannan addu'an haka, amma da can an zuga shi akan shi sai faman cin mutunci da tonon asiri yake wa mutane a tsakar gida. Mace take cewa min wannan ai haka yake, duk uwa mai haihuwa sai ta samu ɓacin ran mahaifi akan ɗanta wata rana. Don duk abin da ya mara kyawu laifin uwa ne, mai kyawu na uba ne. Ni dai na gode wa Allah da ya taimaka min wannan bakin cikin da wuri haka. Maryam da ke kunna TV take cewa amma ba su daina kiran shi da sunan mashayi ko? Amma za su daina kiran shi da sunan mashayi ko? Don ko ɗazun na ji Umma tana faɗin wai tsarabar ɗan shaye-shaye suka samu, take faɗa yaya Imrana da ya shigo. Ba sai ta dawo da shi ba tunda ba ta son kayan mashayi da aka bata, maganan banza kawai. Maji ta shiru dai ta ce wasu uffan ba har suka gaji suka shiru abinsu. Da safe ne Sadauki ba mahaifin shi cek ɗin kuɗi, ya ce yana so ya fara noma da shi ko za a samu a nan ɗin ma. Bayan Alhaji ya karɓi kuɗin ya ga yawan su yake cewa, Sadauki, duk wannan kuɗin haka akan ƙwallon ne ka same su? Ya ɗan dukar da kanshi a ƙasa ya ce, baba, a nan na same su, don ma ban yadda ba ne ba, har wasu kulob sun so su saye ni amma na ce masu a'a, su bar ni cikin kulob ɗina kawai har gaba. Ikon Allah, ashe Alhaji Sani gaskiya yake faɗa min cewa idan na haƙuri Allah ya sa maka hannu wata rana sai na dara akan ƙwallon naka. Murmushi kawai Sadauki ya bai ce wa mahaifin nashi komai bai na fita. Hajiya Kubra tana shigowa suka gaisa da shi ya fito. Alhaji ke ce mata, kin gani ikon Allah, kuɗi Sadauki ya kama wai na fara noma da shi. Maimakon ya ji ta yi murna yadda ya zata sai ji ta ce, Alhaji, a dai bincika a gani wannan harkar, amma abin yayi yawa wallahi. Ya jiyo cikin mamaki yana kallon ta yake cewa, ban gane haukanki ba Sadauki, ban gane Hausar taki ba Sadauki. Hajiya Kubra ta ce, ni gani ne kamar wannan kuɗin sun yawa a ce duk a saboda ƙwallo aka samo su haka, gaskiya a bincika dai aji. Ta ce, to kina ganin kamar da akwai wata ƙasa ne ko nan kenan? Ya tambaye ta dan son jin me za ta ce. Ta ce, gaskiya ka san halin ɗan yau fa, kada ya yaudare ku da wasan ƙwallo ya faɗa wata harkar na tur da Allah wadai. Cikin mamakin jin abin da ta faɗi ya ce, a sha Kubra, ban zaci jin wannan magana daga bakin ki ba wallahi. Sai lokacin da tana ta yi ɓaramɓar ma fa, don mahaifi mahaifi ne. Da so ta gyara zancen tana cewa, a'a, ba wani abu nake nufi ba, ka san halin ɗan yau shi yasa na ce a dai bincika kawai, ba wai wani abun ba. Nan dai ta kame kame ta fita, shi dai yana jin ta kawai bai ce mata komai ba. Kwana biyu sai gashi zance yana yawo a gari da unguwa wai ya samu kuɗi ba a san inda ya samu ba, sai facile yake iyayen shi suna jin daɗi. Wasu ce wai ba ƙwallo aka ɗauke shi ba, zuwa aka da su suka fita da ƙwaya ƙasan waje shine aka fake da ƙwallon ƙafa. Majide da zancen ya zo kunnenta da farko ta so ta yada hankalinta don sai da ta tsire Sadauki a ɗakin take tambayar shi gaskiyar zancen abin da ta ji. Murmushi na rabin fuska kawai ya mata ya ce, haba Maji, idan wani ya faɗi an yarda aiki bai kamata ki yarda da wannan zancen ba, don kin fi kowa sanin halina. Ban san rai da wulaƙanci shi sa na roƙi Allah ya min mafita na dogara da kaina. Dan dai hankalinta ya kwanta take ci ta ce, ko ma waye ya muna wannan shirin mun bar shi da Allah, mun bar shi da Allah shikenan. Ta ƙara ja mashi kunne akan ya fitar da ita da yan uwan shi daga kunyan duniya, don mutane yanzu ake kiwo ba dabbobi ba. Bata haƙura ba ranar da take da girki ma sai da ta samu mai gidansu da wannan zancen. Yace, auke ma ashe zancen ya zo kunnen ki, amma ya kamata a ce kin san halin abin da kika haifa ko? Ni ban ji ko ɗar ba akan maganar ba, kawai na san hasada ne irin na mutanen yanzu kawai. Amma wata rana gaskiya za ta halinta, don shi ƙwallo ba sana'ar ɓoye bace ba, duniya tana sanin mutum a lokaci guda. Ki dai mishi faɗa ya tanadi kada ya ga kuɗi suna shigo mashi haka da yawa lokaci guda ya ce zai bullo da shashanci a cikin rayuwar shi. Haka yasa tattara zancen da ta watsar ta bar masu hasada akan ɗanta suna zuba mashi taki. Wannan kenan. Sadauki yana zaune a cikin falon mace, duk ƙannen sun tafi makaranta sai ita da ke final exam ɗinta yanzu. Wayar shi da ke yake daƙila ta hanyar yin game da ita, Bintu ta fito daga cikin ɗakin kwanansa, bata san da yana falon zaune ba a lokacin. Tana sanye da dogon riga na atamfa a jikinta, style ɗin ɗinkin da aka yi wa rigar yayi matuƙar mata kyawu a jikinta. Sai ta sanyo kai falon ta gan shi a zaune sai ta ji gabanta ya faɗi, don a rayuwarta ta tsani ta gan shi a falon zaune don yawan takura ta da yake. Jin motsin da ya zaton shi ko mace ce ta fito daga cikin ɗakin yasa shi ɗaga kai ya kalle ta. Bintu ce ya gani tana ƙoƙarin komawa cikin ɗakin da ta fito ɗin cikin sauri. Ita cikin ɗaure fuska, ke zo nan, kina abu kamar munafuka da ke. Cak ta tsaya tare da ɗan juyowa inda yake zaune. Yace, ina mace take ne? Ban ji motsin ta ba. Ya tambaya cikin ci gaba da latsa wayar shi. Tana ɗakin baba tana gyarawa, amma yanzu za ta dawo. Hannu ya ɗaga mata yana faɗin, ban tambaye ki ba. Ba na abinci na ci, ya ce cikin gadara da ɗaure fuskar shi. Haka ta ƙarasa fitowa ta gaban shi ta wuce. Ba dan taso ba, inda ya bi bayan ta da ɗan tsaki yana faɗin a ran shi, jita dan Allah kamar za ta karye, mace haka ba ƙiba ko kaɗan. Ta fito da abincin cikin sabon kulan shi da ake saka mishi abinci ta aje a gaban shi.
Ta jiya za ta ɗauko ruwa, ya ƙara binta da kallon haushi. Ya da ƙara jan guntun tsaki wanda ya daidai da shigowar Maji falon ta ce, "A'a babana, kai da kuma kake wannan tsoki haka kai kaɗai?" Ya ce kai tsaye da wannan 'yar ƙauyen mana, ta fito ta gani shine wai kuma za ta gudu. Anya Maji yarinyar nan kuwa tana da gaskiya? Ya faɗi tare da ɗago kanshi yana kallon Maji. Wani kallo da ya ga ta mashi ya sa shi shan jinin jikin shi. Ta wuce zuwa ciki ta aje kayan da ke hannunta. Jim kaɗan ta fito ta zauna tana fuskantar shi ta ce, "Gaskiya ban jin daɗin irin da kake wa yarinyar nan. Ko banza ta ci albarkaci na ni da na aje ta a guri na. Ba wai ba ta gata ba ne ba, ita ma tana da nata gatan, rayuwa ne kawai yasa ka ganta a nan ɗin. Amma yarinyar tana tsaye tana iya ƙoƙarin ta a kanmu, kai kuma sai binta da hantara kake. Wanne za ta ji, na rashin iyayenta kusa da ita ko kuma da halinka za ta ji? Ban san karatun yarinyar nan ya tsaya ne, shi yasa kaga na aje ta a wurina don ita ma wata rana iyayenta su yi alfahari da ita. Ashe ba daɗin ku ba ne ba yau a ce a sanadin mu ta zama wani abin a duniya. Ban roƙe ku komai ba don na tallafa mata ba. Amma ka sa 'yar mutane a gaba haka da tsangwama tare da hantara. Ba yau ba ina lura da kai, tsoron ka ma Fatima take wallahi." Wani kunci ne ya ji ya rufe shi a ran shi, miƙe ba tare da ya gama cin abincin da yake yi ba. Ya bar falon cikin fushi. Mace ta bi shi da kallo da tsoki ta ce, "Sha sha sha kawai mara hankali, mutane suna bakin cikin zamanta a nan, kai kuma ka ce zaka tsoro min da naka kalar tsiyar a kanta." Tsayin sati ɗaya Sadauki yana fushi akan maganan, gashi ya hana Bintu sakat a sashen nasu. Dan da ya shigo ya kama hararanta kenan da kuma tsaki. Allah Allah Bintu ke ta gama exam ta buga gwanta ƙauyen su, don dama zaman dole take yi a cikin gidan. Hankali ta yana gurin iyayenta da yan uwanta, don tunda ta zo bata je gida ba. Bata ga kuma kowa a cikin su ba sai Goggo da kan zo ta kwana 2 ta koma. Allah ya taimake ta kafin su gama exam aka kira su Abuja, inda ya kwashi kuma shi ya nufi gurin kiran da aka yi musu. Haka ya dan ba Bintu damar sakin jikinta har Maji ta fahimci ta saki jikinta din idan baya nan. Amma tana gama exam ta fito da zancen son zuwa gida don ta gano yan uwanta. Hankalin Maji mai matuƙar tashi a inda take tambayan ta cikin lallashi ko an mata wani abin da take son zuwa gida. Bintu ta ce cikin sanyin murya da sauri, "A'a mama, ba min komai ba, ina dai son zuwa ne na gansu ne tunda na zo ban je gida ba. Shi yasa nake son zuwa na gano babana da yan uwana." Mace ta sauke ajiyar zuciya tare da tambayan, "Idan kin tafi yaushe zaki dawo Fatima? Dan na san ko kwana nawa zaki a can saboda na tura a ɗauko ki in lokaci yayi." Bintu tana wasa da yan yatsun hannunta ta haɗe su guri guda tana cewa, "Mama, sai na tafi tukunna, dan ban san hukuncin da mahaifina zai yanke a kaina ba yanzu tunda na gama karatu na ko." "A'a Fatima, idan haka ne ki bari mu tafi tare, sai mu kwana ɗaya mu dawo tare." Da sauri Bintu ta ɗago kai tana faɗin, "Mama, har gurin mahaifiyata nake son zuwa don mun daɗe ba mu ga juna ba da ita." "Eh to gaskiya hakan yana da kyau, kuma ina ga dai kila zaki sati 2 zuwa 3 kenan ko?" "Eh mama," Bintu ta bata ansa da hakan, wanda ta dai faɗi ne don su rabu lafiya da maman nata sabuwa. Amma yadda take ji ba ta sa ran cewa za ta dawo wannan gidan kuma da sunan zama, duk da dai ba wai an mata komai ba ne ba, amma gidan ya fita a ranta. Dan tana gudun kada sanadin ta mama ta ya faɗa da ɗanta da ya shiri yanzu. Tsaraba sosai mace ta haɗa Bintu na gidan mahaifinta da yan uwanta daban, wanda za ta kai wa mahaifiyarta ma daban. Mota aka yi mata shata ita kaɗai Alhaji ya biya tare da kuɗi da za ta riƙe don amfaninta a can ɗin. Kamar yadda aka yi alƙawari da direba hakan yayi, har ƙofar gidan su Bintu ya kai ta, inda aka ganta a bazata dan ba wanda ya san da zuwanta. Irin kayan da aka gani na shigowa da shi ne yasa hankalin matar ubanta ya tashi har ta kasa ɓoyewa da zuwan Bintu ɗin. Nan dai kowa kowa ya wayance, sai sanda zuwa ake mata ana kallon yadda lokaci ɗaya ta canza kamanninta gabaki ɗaya ta koma wata 'yar birni da ita. Kafin wani lokaci har zancen dawowanta ya zagaye ɗan ƙauyen nasu, kowa na faɗin Bintu ta dawo ta koma 'yar birni da ita. Sai da dare ta samu gana da mahaifinta wanda ya dawo daga gona a lokacin ana gabanin magariba. Nan suka keɓe tana bashi labarin zamanta a birni da kuma mutanen arziki da gwaggonta ta barta a wurinsu. Ta kawo saƙon da mace ta bata na tsaraba ta bashi, yana ta murna da farin ciki. Bintu ta shaida mai ta ƙare karatunta, har matar da take riƙon ta ce za ta ci gaba da karatunta idan jarabawanta ya fito. Mahaifinta ya farin ciki da jin wannan albishir ɗin da ta yi mashi, sai dai kuma ya san abu ne mai wuya yadda ta girma haka yan uwan shi su bar ta ci gaba da karatu, sai dai in Allah ya nufa za ta yi din. Washe gari Bintu kamar yadda ta saba zuwa ɗaukan karatu a lokacin da take gida, hakan ta shirya zuwa islamiyan su. Sai ta samu yawanci 'yan matan da suke karatu tare sun yi aure a lokacin. Dan ƙauye ba sa bari yarinya ta girma sosai suke mata aure. Malamin nasu ya farin ciki da ganin haziƙa ɗaliban shi ta dawo kuma ba ta watsar da karatunta ba dan ta je birni. Ta so ta fara a inda ta tsaya da karatu a gurin shi, amma da ta fara biya sai ya ji ta wuce tsammanin shi ma. Don haka ya ce ta ɗauka inda take can birni, haka yasa ta ci gaba, domin ko ta sauka bita take kurin yanzu.
To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.